A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Muhammad Baffa Takai, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Takai kuma tsohon shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kano, wato Algon. Na so na yi amfani da wannan dama na bawa 'yan jam'iyyar mu ta APC haƙuri da shugabanninmu, saboda zama da muka yi da wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi har muka yanke hukuncin cewa mun tsaye da wani ɗan takara, wato Sanata da Barau Jibrin, a matsayin ɗan takarar gwamna. Kuma bayan zama da muka yi da shugabanni da dattawa, mun ga wannan abin zai faraka mana jam'iyya kuma zai kawo mana rarrabuwa a matsayinmu na shugabanni. Bai kamata mu ɗauki ɓangare ba. Muka ga ya kamata mu sanarwa al'umma cewa kowa namu ne, kuma mun bar wa shugabanninmu, jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sauran shugabanni, cewa duk wanda suka fitar mana a matsayin ɗan takarar gwamna, mu masu biyayya ne. Saboda haka ina ba wa shugabanninmu da sauran 'yan jam'iyya APC haƙuri bisa wannan kuskure da muka yi. Muna fata Allah ya haɗa kawunanmu a jam'iyyar APC, Allah ya taimaki jam'iyyar APC, Allah ya taimaki jihar Kano, Allah ya taimaki Najeriya gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.